Shirin da muke tattaunawa da Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wadda aka fi sani da Malama ta Sallah. A cikin wannan shiri wanda ya saba zuwar muku sau ɗaya a kowane mako, wato a dukkanin ranar Talata. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da muke buɗe al'amura waɗanda suka shafi ma'aurata tare da wato zaƙulo hanyoyi wanda addinin Musulunci ya tanadar, musamman ga mutanen da suka kasance wato ba su sani ba ko kuma mutanen da suka sha'afa akan al'amuran da suka shafi wato shi kansa auren. A wannan rana ma malama ta shirya kuma tana tare da mu. Kafin ku ji maudu'in, duk da dai a tsari ne kuma daki-daki muke bi, na san masu bibiyar mu sun san inda aka dosa. Malama, sai ki sallama ga masu kallon mu a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alaiki salamu wa rahmatullah wa barakatuhu. A makon da ya gabata wato kin yi bayani akan yanayin tsarin da ya kamata a ce an kai amarya da shi kansa angon. To a wannan lokaci kuma mutane za su so su ji, to bayan an kai amarya an kai ango, me ya kamata a yi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu sauraron mu da 'ya'ya da ƙanne da majikoki duka gabaki ɗaya masu duba mu a wannan tasha mai albarka Matashiya TV da wannan lokaci mai albarka, da masu sauraron masu albarka, da mu ko masu gabatarwa masu neman albarka, nake muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, ne mai sallama ta biyu kenan. To babu shakka yanzu mun tsaya lokacin da aka kawo ango amarya, an tafi an ba ango da amarya. To ga amarya ga ango a cikin ɗaki, aure na sunna, aure na tsari, aure na tsoron Allah, ya bi hanyoyin da duk aka bi ya tabbatar da ke a cikin gidansa. Kin taho ke kuma da niyyar kin shigo har abada ba mai raba ki da wannan habibi naki, abin kwanciyar hankalinki, abin jin daɗinki, hutun rayuwarki, amanar zuciyarki. Kin shigo gida, to yata kina sauraro me zai biyo baya. Haka shi ma ango ya je ya bi dokoki da ƙa'idodi, ya samo wannan mata tashi, an halatta masa ita da kalmomi na Allah, ta zama matarsa amintacciyarsa, abokiyar amanarsa. To alhamdulillahi, me ka tanadar wa kanka? Me ka tanadar wa kanka a yanzu? To farko don haka muke so ‘ya'yayenmu ku shiga da iliminku, ku shiga da sanin Allah, ku shiga da sanin me za ku je ku tabbatar wa kanku, wa ‘ya'yanka, amanar zuciyarka, makwantar hankalinka, wacce za ta ci da kai halali, ka ci da ta halak. Kuma ga ta nan taka ce ɗungurungun an baka. Da an ce maka kar ka miƙa idanuwanka zuwa kallon haram, kar ka saurara, an ce ka ba wa ido haƙƙinsa, shine ka tsare shi daga kallon haram, ka hana kunnenka abin da Allah ya haramta kar ka ji, kar ma hannu ya Allah su taɓawa shi. To ga yau an ce gashi an ka maka abu guda wanda ka makala zuciyarka, kai haƙuri, ka kame kanka, baka zubo da kanka mutunci ba, baka ɗauko kanka abin faɗa ba, baka wulaƙanta iyayenka, baka wulaƙanta addininka, baka cuci addininka ba, ka ɗau hanya ingantacciya tsararriya wacce muke sa rai a ciki za ka fitar da zuri'a mai kyau mai albarka. To ga ta nan, ɗana, da me ya kamata ka fara? To in ka manta sai na taɗa tunasar da kai, domin ana cewa fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ku yi tunatarwa, don haƙiƙa tunatarwa mumini take amfana. A wannan amarya taka me ya kamata ka yi? To farko kana da sallah raka'a biyu a kanka da kai da amaryarka. Kai ne limami, kuma kai ne har abada limamin ta a gidanka, har da tara maka ya'ya da wasu ba, in ma Allah yi mai arziki ka da barorin gida, kana zama limamin su, duk za ka yi musu sallah. Ka gani? So da haka yau ga jagora a cikin gida, da haka za ka ja matarka ka tsaya a gabanta ka shiga ta kamala ta sallah, wanda ina so kar ku manta a ku kiyaye wannan saka hula a kawunan ku matasanmu. Bambanci da daraja da kimar wanda yake sa hula ba ɗin da ba sa hula ba. Ko alimanci ana so haka ya tabbata a kanka. To ka tsaya a gaban matarka, ba ka faɗa da ka faɗa za ku jere ba.
A'a, za ka tsaya gaba ta ɗan goto bayan ka kaɗan, ta saka hijabin ta lulluɓe jikinta, ta san mace dukkaninta al'aura ce.
Mm.
To idan ta lulluɓe, za ka tada sallah, za ka yi sallah ka raka'a biyu, ko Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, Fatiha da qul huwallahu ahad, ko kuma da abin da sura da ka so karanta.
Na'am.
Amma wannan su suka fi cikakkiyar bayyana daga sunna.
Mm. Na'am.
Bayan ka yi kai sallama, to kai muku addu'o'i, ka yi addu'o'i, to ka iya daga idar da sallan nan ka dafa goshinta ka yi addu'ar da zan faɗa ma. A'a, ka iya bari sai ka ci abinci abin da ka tanada wanda Allah ya nufe ka.
Na'am.
Ɗan kabeji ne ka haɗo shi aka yi mar haɗi da yan waina, fulawa a yan waina ce.
Mm.
A'a, ɗan wani ɗan tsire ne ka siyo tsinke biyu Allah ya hore maka. A'a, ɗan nama ne ka taho da shi ko dambu. Mai alfarma ne, jarumi, jajirtacce, mai kishi, wanda san darajar da komai, ya su masa dan kwala dan kwalan kaji.
Mm. To.
Eh, ka ya faɗi kabeji ka fake. Eh, ka taka kare a hankali mataki ne mun ji an ce ba wani kabeji faɗa maka ina matsayin ka ba sai yanzu daga sha ba.
Eh.
To kajin nan da ka tada mata ba irin ta gidan gona da cika baki wata, a'a, kazar take ne ko ta gidan gona ce wata ce madaidaiciya ba ga ta cike da ɗauko mata ita, ka ɗauko mata kaza gasasshiya haɗaɗɗiya inda ya ka je ka siyo kai daman can ka san gurin ƙwalamarka.
Mm. Na'am. Mm.
Dan abin da ka ɗauko ɗan shawarma ce aka ɗauko ɗan mai kaɗi haɗo da ɗan abin zaƙin ka, ɗan lemon ka, ɗan abubuwa ne mai daɗi mai farantawa a rai. In ma ka samu wata yakka ce ta maka irin haɗaɗin da ake so fadima, an maka ɗan gyare-gyaren matse muku lemon ku ne na tsini na gargajiya an haɗa an ka ajiye a kusa.
Na'am.
To a lokacin ga su ga amarya, to in so ne ka fara kama kanta kai addu'a da kuɗi da sallah.
Na'am. Na'am.
Shine irin addu'a da ake so ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana, kamar da muka same ta ga wato Abdullahi dan Abbas da aka ruwaito.
Na'am.
Zaka fara riƙe, zaka fara dafa kanta, zaka haka kamar da ake ɗora hannu haka akan goshi.
Mm.
Idan ka dakata, sai idan ka dafa kanta sai ka ce to Allahumma, zaka fara Allahumma inni as'aluka khairaha wa khairu ma jabalata alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalata alaihi. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zan sake maimaita muku, zan sake maimaita abin da yasa ku so da yawa dan idan da ado muka riƙe ta, mu mata ne so da yawa ne mu karanta ta mu ajiye ta, amma dukkanin kai da ta maka hadda a kanka, ko amaryar ce ko abin hawa aka samo, Malam Abubakar ba sai an ce mata ba, ko abu kayan shi za ka samu ka dafa, sai ka ce Allahumma inni as'alu khairaha wa khairu ma jabalat alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalat alaiha.
Mm. Eh. Mm. Na'am. Eh. Mm. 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 Na'am.
Alhamdulillah. To ka ce ina ya Ubangiji, Allahumma inni as'aluka, ya Ubangiji ina roƙonka khairaha, wato alkhairin da yake tattare da wannan mata da ka kama, Allah ina roƙonka wannan alkhairi nata, Allah ka ce alkhairi na mabudin arziki, mawatar ƴaƴa, mai duk abin da ka faɗa shine fa alkhair haɗin da abin da ta tara a gare ta.
Na'am. Na'am. Mm.
Sai kuma ka ce da abin da yake akan ta alkhairi, kuma Allah ina neman tsarin sharrin da ta shigo da shi, ma'ana ba wai amana ce mai sharri ba.
Eh.
A kowace ake kasa da auren aljani ba a sani ba, sai ango ya gama bai addu'a ba ko sha zai kama za ta kama sai kututtufe shi bai da shegen duka a kasa ganiya.
Mm. Ce wannan ba ƙalau ba.
Ko da wani ƙato ne ka ji kawai ji ko ina ta ba shi naushi ina ta dalili, to da man ta shigo da kai baka yi addu'a ba, da haka baka faɗa ba, amma da ka ce ka neman tsari da sharrin da yake a kanta da sharrin da abin da aka halice ta a kansa.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
To shine akwai ɗabi'a wanda mai zafi da ta shata, shi sa nake cewa da iyaye in kuna sha da ƴaƴanku nono kuna fushi, kar ku shayar da su, ku cire nonon har ki huce.
Mm.
Ba a so ana da ciki a dinga fusata ana faɗin maganganun munana, duk ɗabi'u suna zuwa a irƙu sas. Eh, ita jijiya mai naso ce tana bibiya. Da haka wannan abin da aka tarkato ta shi Malam Abubakar idan yayi wannan addu'a Allah zai wanke ta tatas.
Na'am.
Idan da shaiɗanin ma a guje zai bar masa gidansa, sai ka ga amarya an zauna lafiya. To haka za ka riƙe goshinta ka karanta.
Mm.
In ka riƙe goshinta, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khairu ma jabalata alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalata alaihi.
Mm. Mm.
To sai ka saki, za ka karanta mata wannan. To in Allah ya so ya yarda, za ga wata ba sai kamar ajiyar zuciya ta ko gaba ko asiya ko kamar kar ka damu ka bincike ko me, ba za ma mu ƙara bayani da kan wani wani ce a yana ko a kayi kuma alhamdulillah. Kuma duk wanda ya riko ya tamassuki da sunnar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba zai samu bakin ciki ba.
Gaskiya.
Ajiye maganganun Annabi alaihi salatu wasallam da muka yi da rashin koyi da su, A shiga gida da kiɗa da waye da waye da wasu kayayyaki tarkace na shirme, dole a samu matsala.
Mm.
Da haka in kai wannan, to lafiyar Allah kwa iya zama a lokacin ku idan ciye-ciyen za ku yi, kuma a nan za ka iya kuma ƙara wani abu.
Mm.
A ranar ake so ka gaya mata wasu abubuwa da kake so.
Na'am.
Duk na zance da aka yi faɗa wasu ƙanana ƙanana, amma wannan gundume ne ya ta shigo gida. Daga wannan ake fara ɗora ta akai.
To, muna godiya sosai masu kallon mu, shirin Sirrin Ma'aurata kuke kallo, wanda wato Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, malama ta sallah, take bayani a dangane da tsari na yadda idan an kai amarya da ango abubuwan da ya fi cancanta su yi. Za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci insha Allahu, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To malama, bayan an yi wannan, Kamar yadda kika ce akwai manya-manyan abubuwa da ya kamata a ce ya faɗa mata.
Na'am. Gaskiya ya fara gaskiya.
Waɗannan abubuwa ne waɗannan.
To alhamdulillah. Kaga da can a gurin zance yana nuna mata shi kaza na abubuwa yana ka, to a wannan gundarin abu a yanzu ya gaya mata wancan ya ɗan gaya mata ko ni fa ina son ko kwalliya ko mai son ko abu haka sun yi wannan.
Mm.
To akwai abin da ake bari ba a buɗa mace ta halatta ta zama zuwa gare ka.
Na'am.
Ku kiyaye maza, ku buɗe kunnen ku da kyau ku ji.
Mm.
Ba daga zuwa zance ba, ba a ɗaura ta halatta an ka ba to a ni kin san me a'a, da sha'awarka da neman doguwar buƙatar ka da yanda kake ko ɗan ƙarancin ɗauran ruwa ko abu, sai an yi aure ake faɗa.
Mm.
Yau zan daɗa buɗa matasa sani aure ba wai kawai wani sun ɗauka da an ce sunna shi kenan kawai a aje mace kamar abinci shi kenan ko shi shigo sunna ko shi na zo sunna.
Mm.
A'a, akwai wasu sunnonin da ake ɗauka masu daɗi.
Na'am.
Shi da yawa auratayya abin da yake firgita lokacin ma'aurata, wasu sun ɗauka da an yi auren shi kenan kullum a yi afuwa magana da nauyi miji gargata sai kamar karas.
Mm.
Ba haka aka tsara ba, ba kuma haka aka ce ba za a yi ba. A'a, tsarin ya danganta da irin yadda mai gida irin ni matarsa.
Na'am.
Idan Allah ya yi kai ɗana, eh ɗan uwa a yi afuwan gurin gaɓace dole sai na faɗe ta ba dan ina so in wannan magana ba.
Mm.
Akwai namijin da yake da ƙarfin sha'awa, matar ba ta da ƙarfin sha'awa amma shi yake koyar da ita.
Mm.
Akwai mai zuwa macen da ƙarfin sha'awa, namijin ba shi da ƙarfi amma sai kuma ya daidaita ta.
Na'am.
Domin komai na hannun namiji, daidaita aure na mace da komai musamman. Shi sa wata da wani sabi zai ce da manzo sallallahu alaihi zai aure, ce ka auri budurwa. Ya rasu ya daura auren ma zai daura aiki gama.
Mm.
Sai ya ce saboda wannan sabon iyayensa ne sun da samo shi da kanne.
Na'am.
Sai ce dan me baka ce wa ka aure, ce maza aure, ce dan me baka auri budurwa ba, kai wasa taimako wasa da sauransu. Akwai sirri ne a cikin auren budurwa da saurayi.
To ba zawarawa kar su ce kin kashe musu kasuwa.
Eh to saboda Allah ita ma an ta aure ta farko ai shikenan.
A'a, to ai gaskiya.
Akwai hikima auren yaro da yarinya, dole mu faɗa. Saurayi da budurwa akwai wannan, ko kuma shi magidancin ya ƙara da budurwa, duk ba laifi ba ne in ya zo ya aure ta.
Mm. Na'am. Mm.
Akwai ba za ka zo duk inda zo ai duk mace zo tana so ba da aure zuwa lafiya za ta bi irin tsarin mijin sai ta ji daɗi.
Na'am. Mm.
Shi sa muke ba su ai wasu shawarwarin cewa idan kin san kin yi aure ɗaya biyu uku, a yi afuwa shi ma da nauyi gurin ki zo ki ɗan gyara kanki, ki tacin ɗin kanki, ma'ana ki ɗan matsa kanki saboda baki san mijin da kike tarar ba.
Mm.
Mai yiwuwa mijin da kika bari ta ba a yi dai afuwa a yi haƙuri ɗan nauyi magana.
Mm.
Mai yiwuwa shi tunda shi abu ne a rufe, la ya'lamu ghaiba illa Allah, ba wanda isan ya wanda kika baro da ba yake.
Na'am.
Wani namijin in shi ya auri yarinya mace, shi ta nake cewa da yawa idan namiji zo mu dan mai kankanuwa al'aura ta kar ka yadda ka auri bazawara. Ina ba matasa ne shawara, idan mutum ya san cewa Allah ba shi karamar al'aura ya kar ya je auri mata take bazawara.
Mm.
In ya samu ayi afuwa fa magana dan nauyi, in ya samu wasu take cewa ta taba auren wani wanda ya fi shi dan wato dawin ya fi shi dan tsawon al'aura, sai zaman ya ƙi yiwuwa.
Mm.
Kamar misali rami ne aka yi shi, idan an zama na mace ba a tadda abin da ake nema na aure akan ta ba, to auren ba inda yake zuwa gaskiyar magana.
Na'am.
Sai ga raini ya zo da wasu wulaƙanci da shegantaka iri iri su mai mata. Idan mutum ya saka na mai rufa wa kansa asiri, ya zaman sa irin matarsa da ya aura ta san shi ya haƙura, kuma in zai ƙara aure in nemi budurwar da wani bai taɓa aurarta ba, to zai zauna lafiya.
Na'am.
Wannan na ba ku a buɗe mazaje, na ba ku assignment ku kula da kanku. A ga ka ta yawo ka kai ku ƙato ne ko ba ka ga ni za a wulaƙanci da kuɗi na, a'a ba wulaƙanci ba ne malam, ba kai da ake so ba, dole ga cewa tare da aka saka maka ne a rasa yanzu za a zo. Saboda haka shi mijin wato akan mai budurwa muke magana ko wannan ɗazo.
Na'am. Eh.
To a kan idan aka ɗau yawa mai nama ɗan kuɓuce ɗan kan da nake
Yawwa, kina magana akan wato ya kamata a ce mace akwai abubuwan da ya kamata ya mata bayani musamman wajen.
yawa yawa eh mai auren ka yawa eh aka ƙwarai ya gaya mata. Shi ne nake cewa idan nake ba shawara shawara can su taɓa aure su ɗan yi abin da za su sun kai mai daga sun da ana mace ta ida kamar budurwa sun gyaran da ake so.
Mm.
Sai a yanzu an ci gaba, akwai abubuwan za ta ga an yi shi ya ɗan ƙanƙantar da jikinta kuma ya ciko da jikinta, zauna lafiya da wannan ta ko mu kamata wannan gyare-gyaren za ka ji an zauna lafiya.
Na'am.
Sai ga miji aure ma kamar ba ta taɓa aure ba.
Mm.
To kun ga mace tana iya wannan. Saboda haka idan ka auro ta zaka to wancan abu da gaya mata a baya, kai kamar mai ɗan girki ne ɗan mai dukkan yana hira, ba za ka hira aure na kwanciya aure yarinya ba ɗaura muku aure ba. Wannan yana shigar da wasu shubha a ciki da wasu abin da ba su dace ba.
Na'am.
Musulunci bai tsara wannan ba kwata-kwata, wannan magana ba a tsara ta ba.
Mm.
Da haka nake mamakin wanda suke sakin bakunan su har wai don lalacewar zamani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a'udhu billah, wai har ɗan hoto al'aurar sai tura ɗauka al'aurar. Wannan babu shi a musulunci.
Haramci ne, ƙazanta ce, nisantar Allah ne, kuma auren ba inda zai je an yi shi. Zaka ƴaƴa mata ku rufa wa masu ba abin da yake da daraja da kima ake ɓoye shi irin tsiraici, ba abin da yake zubar da mutunci irin wannan. Duk sanda mutum ya wulaƙanta kan wannan, da wuya kima ta dawo. To kun ga shi mijin da ya auro ta, saboda haka zai fara gaya mata a lokacin nan a cikin hirarraki da shauransu.
Mm.
To fanni da aka zo ko a kwana ɗaya ne ko a na biyu ko a ranar farko, zai nuna mata cewa to fa kin fa san dai haƙƙin da Allah ya ɗora miki dama.
Mm.
Yanzu ni ɗin nan na zama naki, ke ma kin zama tawa. Akwai abin da ba mai share hawayensa, ko mahaifiya ko ƴar uwa ko wata a duniya, ba wanda zai ɗauken wani abu da idan na zo da shi, wanda idan na same ni zan gigita sai ke. In ta ce menene, gaya mata ce to lamarin sha'awa ta ko wani abu na ke ce kaɗai, ban taɓa ɗora wannan a wani guri ba, ke ce ta farko, ke nake so ki tarerayen da wani ke wani. To ke kuma mace san da furta wannan, ki yi ƙoƙarin wani tanadi ke kuma kika riƙa a zuciyarki wanda ba za ki taɓa shiga cikin hali. To daga nan wani a ranar farko, a ranar biyu, wani a ranar farko ma ba ya gaya mata ba, yakan dai ƙoƙarin abin da zai faranta mata da kuma ne da kuma ƙoƙarin gabatar da abin da yake na sunna zuwa gare shi.
Mm.
To waɗannan matakansu su kuma suna ɗan dama.
Na'am.
Ba lalle ka ce wai ranar da aka kawo amarya ba, wani aboki can ya baka shawara ka je kai haɗe haɗe ga wanda kwata kwata ba al'adar saurayi lafiyayye ba ne. Kawai ka je ka so sai ka ce zakin da aka fito da shi daga cikin gidan zu ya faɗa wa nama sai ya yi mata kata-kata. Wannan kuskure ne, ƙauyanci ne, gidananci ne. A wannan ba ya wuce lokacin aka yi wannan abin a tara mutane jama'a a dinga raba yanki wai ta kai wani shi da abin, sai da malamai suka yunkura a gaban suka yanke wannan mummunan ƙazanta al'ada. To a yanzu kai da ka aura ba lalle ka ce wai a kamar faɗin Allah ba a ranar farko, a'a wai wa hira kuke kana ba ta tsarin irin direction din za ku yi na gida, girki kaza da kaza, dan abubuwa mai son wasa, ni ba abin da yake faranta min irin in ganki ki kwalliyar ki kina fara'a, ko in zo kafin na dawo an tara an haɗa min abinci, kin san ni ba mai jiran yunwa ba da wasa gariya, kin san cikin nan bai shirya ku sai ana fara'a ana kuma duk abin da ya mata da dabara.
Mm.
Ke kuma karki ce wani abu ɗaya da ya gaya miki ki ɗauka da wasa ne a lokacin.
Mm.
Duk abin da miji ya gaya miki a ranar farko, wallahi al'azim sabiru da takarda sata gwada ki da warka ɗinki, ma'ana takarda ki rubuta shi rubutu na halal, rubutu amintacce. A wannan rana farko za ka san cewa wane ne shi. Duk abin da ke baya so ki kiyaye shi, wallahi baya so.
Mm.
Duk abin da ya ga miki a wannan yana so to kiyaye na so. An gane da kyau ko? Mai namiji ne ke wani bayanin ba mace ba, ita mace sai a hankali take kayan nata. Wani kai kan ba ta dama, tana iya samun dama ta cire tsoro ko fargaba, tunda ba an firgita ta da cewa inda ka sha ba cewa sai shi haƙuri, sai ka wani shegin duka zai mata, to za a ga an tafi hankali.
Mm. Eh, yawwa sai dai haƙuri. Eh.
To a lokacin nan yana da kyau daga wannan kai bayani sai kuma shi ma matakan da za mu daɗa shiga cikinsa, waɗanda su ne kada ka yadda ka cire kayanka gaba ɗaya a farkon gaban matarka da ka aure ta.
Na'am. Mm.
To kada ka yi wannan.
To, malama, a wannan lokaci za mu dakata, sai dai a shiri na gaba yanzu sai mu ɗora tukunna.
To Allah ya sa mu dace.
Ban sani ba ko akwai saƙo da kike tafe da shi ga masu kallo.
To alhamdulillah, saƙo dai bai wuce na koyaushe abubuwa da muka faɗa a baya ba.
Mm.
Kusan wani abun ba za mu taɓa cewa mai faifai da shi ba sai an ido da ido.
Mm.
Akwai abubuwa da yawa waɗanda dai muke ɗorar da 'yan matan da matan a kai, wanda nake yawan ba ma shawara na gyaran kansu. Uku abu dai uku dai kamar su ta bari su sani.
Na'am.
Idan ta kula mijinta mai son gyaran jikinta ne sai ya ma ƙirjinta, ta kula mun tanadar mata abin wannan gyaran.
Na'am.
Ta bushe ta yame, mun tanadar mata ki bulbul a jikinki, ki ƙiba jikinki ya warware. Kina da wata matsala dangane da sanyi ne, ciwon mara ne, dan wasu abubuwa suke damar ki ne, duka mun tanada. Sai wanda zan ba ku gudunmawa za ta amfane ku a yanzu za ta taƙaice.
Mm.
Akwai yanzu wani zazzaɓin da ake mai zafi, a nemi habbatu sauda ta zargaje, an san shi.
Mm.
Idan aka zo a ɗan tafasa shi kaɗan, a dinga shan shi kamar ti, kuma a ɗan yi hayaƙi da shi, a ɗan turare jiki, ana samun sauƙin waɗannan matsalolin zazzaɓin da suka zaɓi da suka yi tsananta suke sa ran su girgiza. Wannan ko bai zai hana ki shiga likita ba. Ina fatan dai a ɗan wa'annan abubuwan ina gani, sai kuma wanda wasu da aka so a tambaya kuɗi da dai ana ma samun tambayoyi dai daga mutane daga wurare daban-daban ana wannan yawwa inda wani kuma abin masu ake ji gaba.
Eh. To. Mm. Ana tuntuɓa. To. To malama, a wannan lokaci sai ki sallama ga masu kallon mu zuwa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sirrin ma'aurata kuka kalla a wannan rana.
Wanda Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato malama ta sallah, ta yi bayani a dangane da tsari da kuma hanyoyi da kuma wato abubuwan da ya kamata a bi daki-daki, musamman bayan an kai amarya da ango a daren farko. Muna godiya sosai malama, Allah ya saka da alkhairi. A madadin wanda ya sa da ku Ahmad Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.